Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yajtahidu fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Aisha ta rawaito take cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin ƙoƙari a goman ƙarshen watan Ramadan ma la yajtahidu fi ghayriha, sabanin ƙoƙarin da yake yi a sauran kwanakin da ba goman ƙarshe ba. Wannan yake gaya mana cewa kowane musulmi a wannan wata mai alfarma ya mai da hankali, ya dage, ya ci gaba da karatun Alƙur'ani, ya ci gaba da maimaita abin da yake na alkhairi da ninninkawa domin tsira da kuma samun rabauta a cikin wannan wata mai alfarma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.